أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطاهرين. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Magada Annabawa, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa mai albarka. Kamar kullum, kamar kowane mako, a tare da ni akwai Sheikh Harun Abdulsalam, wanda yake mana jawabi a cikin shirin. Akramakallah, salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masu kallon, wato shi wannan shirin shiri ne wanda yake yi mana bayani akan aƙidu na Shi'a, kuma yana warware mana shubuhohi yanzu da kuma waɗanda za su bujuro nan gaba. Insha Allah za mu je takaitaccen hutu, idan mun dawo za mu koma ga malam domin shiga cikin shirin kai tsaye. Ku biyo mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga takaitaccen hutu da muka je. Kuma idan ba a manta ba, shi wannan shirin yana zuwa muku ne kai tsaye daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa, kuma yana yi mana bayani ne akan abin da ya shafi aƙidu na Shi'a, kuma yana warware mana shubuhohi ne a ciki. To watan ba tare da ɓata lokaci ba, za mu koma ga malam domin jin yadda muka tsaya a makon da ya gabata. Akramakallah, afwan, makon da ya gabata mun tsaya akan abin da ya shafi shin Shi'a ina ne madogararsu, a ina suka dogara da aƙidunsu. To a nan muka tsaya. To za mu so malam a ɗan yi mana bita, a ɗora a inda aka tsaya. Bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد.
اللهم صل على
Na'am, lalle malam, kamar yadda kuka yi ishara game da abin da muke jawabi a kansa kuma muke tattauna a kansa. Satin da ya gabata mun yi ishara game da abin da ya shahi masadir na Shi'a, ma'ana maɓuɓɓuga ko kuma ce madogara na Shi'a a kan abin da ya shahi aƙidunsu.
madogara Na'am, inda suka dogara
Mun san cewa al'amarin aƙida wani al'amari ne wanda yake da matukan muhimmanci, kuma lokaci guda kuma yana da haɗari sosan gaske. Mun ishara kan cewa dole ya kasance aƙidan mutum ya ɗoru ne akan asasi, akan tushe na dalili wanda yake mai ƙarhi kuma wanda yake ingantacce. Kuma in ba haka ba, to zai kasance kenan mutum yana wasa da kanshi ne kawai, kuma abin da yake a kanshi zai kasance bata ne, kuma wal billah wannan natijan shi baya da kyau.
Subhanallah. Na'am.
Kenan idan mun duba misali cikin aƙidun Shi'a, al misali, wasu suna ganin cewa Shi'a wani al'amari ne daban wajen musulunci, ko kuma asasan bai da wani alaka da abin da ya shafi musulunci kuma masadar na addinin musulunci. Alhali ba haka ba ne. Yana buƙatan su ji daga Shi'a, yana buƙatan su ji daga malaman Shi'a me suke cewa game da aƙidunsu, kuma menene madogaransu akan aƙidunsu. Akan wannan asasan za su iya su hukunta Shi'a gwargwadon abin da adalci yake hukuntawa. To mun ishara kan cewa masadar na aƙidun Shi'a, masdar na farko wanda Shi'a suka dogara gare shi wurin hidda aƙidansu ko kuma istinbatin aƙidansu shine Alkur'ani mai girma.
Alƙur'ani, na'am.
Kuma mun ishara game da wasu riwayoyi wanda suka yi bayanin Muhimmancin Alkur'ani da kuma matsayin shi a wurin a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam, inda riwayan suka nuna kan cewa ba wani abin da mutane suke buƙatuwa zuwa gare shi cikin sha'anin addininsu sai da Allah subhanahu wata'ala ya bayyana shi a cikin Alkur'ani. Hamma abubuwan da za su yi tsammanin cewa kai da a ce abu kaza ya zo a cikin Alkur'ani mai girma, sai da ya zo a cikin Alkur'ani. Sannan babu wani al'amari wanda mutum biyu za su yi saɓani a kan shi sai dai akwai hukuncin shi a cikin Alkur'ani.
Na'am, face sai hukuncinsa ya zo a cikin
Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani bai sani ba. Kamar da Imam ya ishara kan cewa sai dai hankulan mazaje baya kaiwa ga wannan hukunci din, saboda yana buƙatar ya kasance ahalin al'amarin. Hakanan kuma mun gani a cikin wannan riwayoyin kan cewa shi Alkur'ani ma'auni ne mai matukan muhimmanci, musamman game da abin da ya shahi tantance hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ma hadisan a'imma na Ahlul Bait alaihi salam, wanda dukansu suna koma ne zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma ba su saba ma wahayin Allah subhanahu wa ta'ala ba, Alkur'ani kenan. Wanda cikin wannan hadisai mun ga cewa Alkur'ani ma'auni ne, kuma in ana son a gane wannan hadisin ya hito ne daga bakin ma'asumi ko kuma hadisi ne wanda an kirkire shi ne, to dole yana buƙatar a auna wannan hadisin da Alkur'ani. In ya yi muwafaka, ya yi daidai da Alkur'ani, to shikenan, maganan manzo ne, maganan a'imma ne na Ahlul Bait alaihi salam.
Idan kuma ya saba, to ba daga
In kuma ya saba, to wannan abin maganan ƙarya ne, kirkirarre ne, kuma abin da ya kamata shine a yi watsi da shi.
Na'am na'am
To wannan kenan ya nuna mana muhimmancin Alkur'ani, kuma ya nuna mana kan cewa aƙidan Shi'anci ya ɗoru ne akan asasi na Alkur'ani, asasi na farko kenan. Kuma za mu iya ganin cewa wannan bayanin ya hito ne daga bakin a'imma na Ahlul Bait alaihi salam, wanda duk abin da Shi'a suke a kai kan aƙida ne, ko abin da ya shahi ahkam ne, ko abin da ya shahi akhlaq ne, sun karɓo ne daga a'imma na Ahlul Bait alaihi salam, wanda kuma su kuma sun gada ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan kuma bai saba ma Alkur'ani ba, kuma bai saba ma wahayin Allah subhanahu wataala ba.
Na'am, wato dai a taƙaice akramakallahu, ba kirkira kayan su suka yi ba, shi ita wannan aqida din ta zo daga Ahlul Bait ne alaihi salam.
Na'am. To wannan kenan. Ta nan kuma za mu iya gane kuma musamman ya zo a cikin wannan hadisan, mu ambace su ne a cikin mafi muhimmancin littafi na hadisi na Shi'a, Usulul Kafi.
Na'am, Usulul Kafi.
To kuma ta nan ne zai iya bayyana kan cewa waɗanda suke da'awa ko kuma suke ƙoƙarin ɓata tunanin mutane, sauran musulmi, Don su nisantar da su daga Shi'a na Ahlul Bait alaihi salam, suna cewa misali Shi'a daban, Ahlul Bait daban.
Masu gurɓata wa mutane tunani.
To wannan al'amarin kuma da muka tabbatar yana kora wannan magana kan cewa lallai abin da yan Shi'a suke akan shi na aƙida daga a'imma na Ahlul Bait alaihi salam suka samo, kuma shine aƙidan su, kuma su ma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Asalin musulunci ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Kuma malam, suna kirkira musu ƙaryarraki daban-daban, irin suna zagin sahabbai, suna zagin matan manzon Allah sallallahu alaihi, wato jinin su ya halatta a zubar musu da jini, a yi waye a kai.
Sun ambaci manganu da dama don su bata Shi'a kuma su bata aƙidan Shi'a, don su hana mutane sauraron su. To amma sannu-sannu gaskiya tana bayyana, sannu-sannu gaskiya tana halinta, kuma sannu-sannu mutane suna fahimtan hakikanin al'amarin. Saboda ba kowa ba ne baya tunani. Cikin musulmi akwai wanda suke tunani, kuma suke amfani da hankalin da Allah ya ba su, kuma suna da adalci. Saboda haka suna buƙatan su ji abin daga ahalinsa, ba daga maƙiyan al'amarin ba.
Na'am, gaskiya ne.
Duk abin da kake son ka ji, inda kana son ka ji gaskiyan al'amarin, to ka ji shi daga ahalin shi.
Na'am, to ka ji
Wanda za mu ishara kan wannan, za mu bayani kan wannan, don masadir ɗin da muke magana masadir biyu ne. Masdar na farko da muke magana a kansa yanzu shine masadir ɗin da suka tsamo aƙidunsu da gare shi, wanda zai kasancewa Alkur'ani mai girma, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Hadisan a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam da kuma hankali.
Na'am.
Wannan su ne masadir wanda Shi'a suke tsamo aƙidunsu daga gare shi. Inda muka ishara kan cewa a ɓangaren Alkur'an da muke magana a kansa nan wurin, mun yi muwafaka da sauran mazhabobi na addinin Musulunci wanda su ma dukkan suna kallon Alkur'ani a matsayin masdar na farko wanda suke tsamo aƙidunsu ko kuma hukunce-hukuncensu daga gare shi.
Na'am, akramakallah.
Sai masdar na biyu wanda za mu ishara kan shi shine kaman kenan inda mutum zai iya komawa.
Na'am.
Littafan da mutum zai iya koma musu in yana son ya ga aƙidun Shi'a.
Na'am.
Wannan su ma masadir ne na biyu wanda za mu ishara kansu a taƙaice.
Na'am.
Saboda wani lokaci mutum zai to in har ana buƙatar a fahimci abu daga ahalinsa, to ina yake misali?
Ma'ana muna buƙatar hujja.
Eh, misali muna buƙatar mu ga in ka ce misali kan mu ji bayanai kan Shi'a a wurin makiya Shi'a ko littafan da makiya Shi'a suka rubuta, to ina littafai na Shi'a wanda za mu iya koma zuwa gare su na aƙidun Shi'a, wanda za mu iya koma zuwa gare su ko mu fahimci aƙidun Shi'a daga gare su wanda su kankan suka rubuta?
Mu gani da idonmu.
To shi yasa za mu ishara kan wannan ɓangaren shi ma, wanda in ya so za mu koma ma bayanin da muke na abin da ya shahi aƙidu na Shi'a da kuma shubuhohi ko kuma ce ishkalat wanda ake bijirwa da su domin akan waɗannan aƙidun, kuma mu bayyana amsan da malaman Shi'a suka ba da akan waɗannan shubuhohi ko kuma wannan ishkalat.
Na'am, na'am. Na'am, akramakallah.
Kenan zuwa nan ga za mu fahimci cewa kenan al'amarin Shi'anci ko mu ce 'yan Shi'a ba suna tahiya ba ne misali kan son rai. Suna tahiya ne bisa kan ka'ida wanda ya inganta na addinin Musulunci. Kuma duk aƙidunsu sun ɗoru ne akan masadir wanda sun tsamo su ne daga masadir wanda suke ingantattu, wanda Allah subhanahu wata'ala ya sharra'a, wanda manzonsa sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Saboda haka kenan wani al'amari ne wanda yake bayyane. In mutum zai shigo cikin littafan Shi'a yana bukatan zai ga wannan a hili. Misali, in janibin aƙida ne, za ga suna istidlali da Alkur'ani. Farkon istidlali za su zo da shi akan tauhidi ne, akan nubuwa ne, akan adal ne, akan ma'adi ne, akan imama ne. Za ga cewa farko za su zo da aya su yi bayani, sannan kuma su koma ma riwayoyi, sannan kuma su koma ma hankali, wanda shi ma yana daga cikin dalilai masu ƙarhi wanda ake kafa hujja da su kuma ake fahimtan aƙidu na addinin Musulunci ta hanyar shi. Kenan a nan wurin yana da kyau ya kasance mun fahimci wannan kuma mun ma 'yan Shi'a ko kuma mu ce waɗanda suke ma Shi'a wannan tuhume-tuhumen, yana da kyau ya kasance a nan wurin sun fahimci wannan al'amarin da kyau kuma sun ma Shi'a adalci, kuma su saurare su ji me suke gayawa akan aƙidunsu, kuma ta taya suka istifada da ayoyi suka tabbatar da aƙidunsu, ko kuma taya suka istifada da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar da aƙidunsu.
adalci,
A nan wurin za mu so mu ba da ansan wata shubha cikin bayanai wanda za su zo, amma za mu so mu jinkirta wannan bayanin kamin ya zamanto mun bayyana wancan janibin masdarin. Shine wanda mun so mu ishara kan shi satin da ya gabata, kuma lokaci ya mana halinsa. Kan cewa misali suna za su iya cewa idan 'yan Shi'a sun ce masdar ɗinsu na farko wanda suke tsamo aƙidunsu da Alkur'ani ne, to su tabbatar da ingancin Alkur'anin tukunna kamin su je ga wannan. Misali, in har kana da wancan aƙidanka daga Alkur'ani ne, to kai dama ana tuhuman ka kan cewa kai baka yarda da Alkur'ani ba.
Kama kana ma da Qur'anin ka daban ma.
Ko kuma akalla kana itikadi da taharifin Alkur'ani, wato kana ganin cewa Alkur'ani wani abu ne wanda yake muharraf, wato an karkatar da shi kenan daga asalin yadda Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi. Saboda haka ta yaya zaka zo kuma ka ce mana aqidanka da gare shi ne kake Kenan babu in ka riga ka ce Alkur'ani muharraf ne, kenan babu wani abu abin dogaro wanda za ka dogara gare shi cikin Alkur'ani har ya kasance ka tsamo aƙidanka daga gare shi.
Na'am. Na'am. Haka ne. Mm.
Wannan za mu bayanin wannan bahasin, amma kamin shi za mu so bayanin masdar
Na'am. Mhm. Na'am.
na biyu wanda muka ishara kan shi game da abin da ya shahi littafan Shi'a da kuma littafan da suka rubuta musamman kan abin da ya shahi aƙida, wanda in mutum yana buƙatar yin muraja'an aƙidunsu, yana iya yin muraja'ansu kuma ya gani, ya bincike a kansu, ya gani mi malamai suka ce na Shi'a kan aƙidunsu, aƙidansu kan Allah subhanahu wata'ala, aƙidansu kan annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, aƙidansu kan adalci, aƙidansu kan imamanci, aƙidansu kan makoma, da kuma dalilan da suka kafa na tabbatar da wannan.
Na'am. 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 Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. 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 Waɗanda suka dogara da su.
Eh, mutum zai iya koma zuwa gare su.
Na'am. Mm.
Shi yasa za mu so mu koma ma wannan ɓangaren kamin mu dawo kan masdari na farko da muka ishara kan cewa shine Alkur'ani, da kuma ishkalin da suka zo da shi kan cewa Shi'a suna itikadi da cewa Alkur'ani muharraf ne.
Na'am. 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 Mm. Na'am.
Za mu yi isbatin sabanin haka insha Allah cikin bayan da zai zo.
Na'am. Na'am. Akramakallah. Na'am.
Amma game da abin da ya shahi masdar na biyu wanda muka ishara a kan shi, wanda mutum zai iya muraja'a, ma'ana wanda baya shi kan kanshi dan Shi'a zai musamman mustabsir, wanda ya shi asalin shi ba dan Shi'a ba ne, amma daga baya ya fahimci shi'anci.
Na'am. Mm. Na'am. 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 Na'am.
Saboda haka yana iya muraja'a don ya ƙara fahimtar aƙidun shi, musamman aƙidan mazhabin da yake akai, kuma ya zamanto shi musamman ya zamanto ya ƙara tabbata, ya inganta aƙidan shi, kuma ya iya tantance shi, saboda ana samun matsaloli daban-daban.
Na'am. Na'am. Mm. Haka ne. Mm.
Misali, wani lokaci mutum dan sunna ne kuma aƙidan shi misali ash'ariya ne, kama a nahiyar mu galiban aƙidan su ash'ariyanci ne, mazhaban su malikiya ne.
Na'am. Mhm. Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Lokacin da suka bincike littafan Shi'a suka ga irin ƙarhin dalilin su da kuma yanda maganganun su suke kama hankali kuma suka yi daidai da dalilai wanda suke ingantattu, suna canza mazhab ɗinsu ya zuwa ga mazhaba na Shi'a Imamiyya Isna Ashariya.
Mm. Na'am. Na'am. Suna canjawa. Na Ahlul Baiti. Na'am.
To a wannan lokacin suna fuskantar matsaloli na aƙida misali, ko kuma hukunce-hukunce.
Mm. Mm.
Za ga wani lokaci sukan yin mizan ambata shi da shi, kamar sukan haɗawa tsakanin aƙidan Shi'anci, eh, su kasa
Na'am. Ma'ana suna gaurayawa, suna cakuɗawa, su yi malikiya kuma sannan su zo su yi eh.
wani lokaci ma misali za ka iya samun wani yana kan aƙidan ash'ariya ne amma bai sani ba, zai iya bayyana wani al'amari aƙida na ba na imamiya ba ne.
Mm. Na'am. Na'am.
To yana da kyau ya kasance a irin wannan mutum ya koma zuwa ga wannan littafai, kuma ya koma zuwa ga malamai su mai bayani, ya fahimci wannan aƙidun da kyau kuma ya tabbata a kansu, ya zamanto wannan sunan ya tabbata a kan shi.
Mm. Haka ne. Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Akramakallah.
Hakanan kuma wanda shi kuma ba shi'ancin yake yi ba,
To.
yana jin su ko kuma yana jin abin da ake faɗi a kansu, yana son ya fahimci hakikanin aƙidansu da kuma inda suka sa gaba, ya koma mu wannan littafan da za mu ambata, ya kasance ya duba su, ya ga dalilan Shi'a, ya ga bayanan Shi'a kan wannan asasan.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Ya yi bincike sosai. Na'am. Mm.
In ya ga ya gamsu, yana ya karɓi shi'anci.
Shikenan. Na'am.
In kun bai gamsu ba, to aƙalla zai ma shi'anci adalci kan cewa ba son rai ba ne al'amarin, al'amari ne na dalili, al'amari ne na hujja, kuma al'amari ne na bayani da kuma gamsuwa da dalilai.
Mm. Adalci. Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Na dalili. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
To wannan shine. Sannan kuma zai iya kasance ya ba shi'anci kariya ga inda ake bayani kan cewa shi'a kaza ce, ba haka ba ne, saboda shi ya karanta ya ga ba haka ga yanda suke.
Mm. Mm. Saboda ni na duba, na karanta. Na'am. Mm.
Don so da yawa irin wannan abubuwan ma suna faruwa so da yawa, za ga cewa wani lokaci akwai wanda ba gaskiya ya dame su ba.
Mm.
Abin da ya dame su shine su ɓata wani kuma su ɓata aƙidan shi kuma su kore mutane daga gare shi.
Mm. Mm. Na'am.
Saboda haka suna iya su gaya ƙarerake, su ƙirƙiri ƙarerake su gaya kansu.
Na'am. Su faɗa. Na'am.
To so da za ka samu cewa in akwai cikin waɗannan mutanen wanda shi ya bincika ya ga hakikanin al'amarin kuma shi gaskiya yake nema, za ga cewa a nan wurin ko da shi ba ɗan Shi'a ba ne, za ga cewa ya shiga ma Shi'a kuma yana difa'i.
Mm. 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 Gaskiya ne.
An samu irin wannan sosai a wurare daban-daban.
Akwai su da yawa a karamakallah. Mm.
Za ga suna difa'i kan cewa ba haka ba ne, su yanda suka karanta aƙidun Shi'a kaza kaza kaza, saɓanin yanda shi mutum yake gayawa.
Mm. Mm.
To wannan shine, yana da kyau ya kasance mutum yana da adalci Wala yajrimannakum shana'anu qaumin alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu Littaqwa.
Mm. Mm. ala alla littaqwa. Na'am, akramakallah.
Kenan adawa da wasu mutane kai ya ɗauki mutum ya kasance ya kasa musu adalci. Yana buƙatan kai ma kowa adalci kamar da su kan shi'a suke musu adalci.
Gaskiya ne.
Zaga cewa shi'a suna ma dukkan firak da kuma mazahib adalci. Kuma wannan abin da aka karantar da 'yan shi'a kenan kuma kan wannan su. Misali, zaga cewa 'yan shi'a ba su kafa ma wasunsu hujja da maganganun da maƙiyansu suka rubuta a kansu.
Na'am, gaskiya ne.
Suna kafa musu hujja da abin da su kan kansu suka faɗa. Wannan shine adalci.
Kuma ba ka taɓa ji wani malami wanda ya amsa sunansa malami na shi'a, akramakallahu, yana buɗe baki yana kafurta wani ɗan wata mazhaba ba.
Shine.
Eh, sosai.
'Yan shi'a duk abin da suke suna yi kan dalili da kuma hujja, kuma hankali.
hujja,
Kuma suna kiyaye sha'anin haɗin kan musulmi sosai. Duk wani abin da zai kawo baraka tsakanin musulmi, suna ri'ayan wannan janibin, suna ganin cewa haka ɗin bai tabbata ba.
Musulmai su haɗa kansu, na'am. Gaskiya ne.
Don da ana iya samun wanda suke da wuce iyaka cikin kowane mazhab, suna abin da suka ga dama, amma ba shi ba ne ra'ayin mafi yawan malamai na mazhab din ba. Musamman bil munasaba gashi kuma muna cikin mako na haɗin kai.
Na haɗin kai ba, na'am.
Zaga cewa ana tarurruka, misali ana gayyatar malaman sunna.
Daban-daban, Malamai na ɗariƙu daban-daban su zo.
daban-daban Suna kusatan juna, suna fahimtan juna. In kasancewa misali ni aƙida na ga abin da na dogara gare shi, ni ma na san cewa cikin aƙidan ka ga abin da ka dogara gare shi, to shikenan, sai kowa ya ma kowa uzuri.
Na'am, haka ne.
Amma kuma wannan ba shi yake nuhin ba wane kahuri ne misali, wane ne kaɗai musulmi. Kowa musulmi ne. Amma kowa da yanda yake fahimtan Alkur'ani ko kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da yake fahimta, ko kuma ce ka'idodin da ya aza mazhabin shi akai da kuma asasan da ya aza mazhabin shi akai, kan wannan yake tahiya.
Alaihi wasallam, na'am.
Saboda haka kowane ɓangare zai ma wani ɓangare uzuri kuma ya fahimci abin da yake akai. Kuma a ƙarshe kowa musulmi ne. Ma daman kowa na itikadi da Allah subhanahu wata'ala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan musulunci ya tabbata.
Alaihi wasallam, na'am.
Kenan lazim ne a yi ma juna uzuri kuma a fahimci juna kuma a kusanci juna. Kuma cikin wannan kusancin ne, cikin ikon Allah zaga cewa an zo an fahimci juna. Ba mamaki ma ka ga cewa ka yalle dalilin wani akan mas'ala kaza ya ƙarhi ya ja ka wannan ɓangaren. Ko kuma a ƙarshe ka gane cewa ma asasan lalle aƙidan da wani yake ɗori a kai, yake ya zauna a kai, to wannan aƙidan shine ingantaccen aƙida, kuma ni daga yau wannan shine aƙida.
Na'am, akwai sosai, ana samu.
Hakan ya faru Sosan gaske.
sosai. Sosai, haka ne, haka ne, haka ne.
Kenan abu yana buƙatan adalci sosai. Saboda haka wannan littafan da za mu so mu ishara kan su, janibin masadir na littafan shi'a wanda mutum yana buƙatan ya muraja'a ya gani. Akwai littafai wanda zaga cewa malaman shi'a sun wallafa su, amma sun bayyana aƙidun shi'a a cikin wannan littafan, amma kuma ba tare da wani istidlali ba. Ma'ana sun ce misali aƙidan shi'a kan Allah subhanahu wata'ala kaza ne, aƙidan shi'a kan manzon Allah sallallahu kaza ne, aƙidan kan lahira kaza ne misali, amma ba zo da dalili ba, ba su ce ba saboda dalili kaza kaza kaza. Ko kuma in suna bayanin dalilai, wani lokaci za ka samu cewa dalili ne muktasar, takaitaccen dalili ne, ko kuma mu ce dalili wanda ke mujmal, a dunkule. In za su yi bayanin kan cewa su faɗi dalili ɗaya ba tare da sun zurfafa a cikinsu. To wannan littafin za mu so mu zana akalla littafi guda bakwai wanda ana iya koma zuwa. Littafin suna da yawa sosan gaske.
Na'am, akramakallah.
Kuma in mutum zai bincika ko da abin da ya shahi irin maktabobi wannan na zamani, mutum zai buga ɓangaren abin da ya sha aƙidu na shi'a, zai ga littafai sosan gaske na malamai magabata da ma malaman da suke na wannan zamani. Littafi na farko, akwai littafi mai suna Al-I'tiqad.
Al-i'tiqad, na'am.
Talifin Sheikh Saduq ne, wanda littafin Cikin shi ya bayyana aƙidun Shi'a.
Na'am.
Kuma amma a dunkule, ba tare da ya zo da wani dalili ba a kansu.
Na'am, wato bai faɗaɗa su, bai buɗe abin yadda ya kamata ba.
Na'am, akwai Littafai wanda za mu ambata nan gaba wanda sun yi bayanin dalilin da ya sa 'yan Shi'a suka tai akan aƙida kaza kaza ne, kuma sun fayyace dalila.
Na'am, akan
Wannan littafi na farko. Akwai littafi na biyu, Tashihul I'tiqad.
Na'am, Tashihul I'tiqad. Na'am.
To shi wannan abin nan Tashihul I'tiqad, shi ma littafin wannan ne Sheikh Al-Mufid.
Na'am, Sheikh Al-Mufid. Na'am.
Wanda shi ma ya rubuta shi ne don da ya ɗan ci gyaran shi Sheikh Saduq a cikin littafin shi Al-I'tiqadat.
Na'am.
Ya ci gyaransa, amma kuma shi ma ya ƙoƙarin bayyana aƙidun Shi'a ne ba tare da ya zo da dalilai ba, kuma ko da ya zo dalilan a dunkule ne misali.
masu haka Na'am. Na'am.
Sannan akwai littafi shi ma na Sheikh Al-Mufid, ana kiran shi Awailul Maqalat fil Mazahib wal Mukhtarat.
Na'am.
Shi ma da wannan uslubin ne ka ambaton aƙida ba tare da an ambaci dalili ba.
Na'am.
Akwai Jumalul Ilm wal Amal na Sharif Al-Murtada Ali ibn Hussein Al-Musawi, wanda ya wafati ne shekara na 436 bayan hijira.
Na'am. Na'am. Bayan hijira, na'am.
Hakanan akwai littafi mai suna Al-Iqtisad, ta'alif kin Sheikh Tusi Qudisa Sirru.
Na'am. Na'am.
Sannan akwai Al-Aqaidul Ja'fariyya, shi ma ta'alif ne na Sheikh Tusi.
Na'am. Na'am.
Sannan akwai Aqaidul Imamiyya, wanda shi littafi ne sanannen littafi kuma mafiya ko a hauzozi zaga cewa a matsayin mustawa na farko na karatun aƙida na ɗalibai akan karanta wannan littafi ɗin, wanda zaka ci an ka lura da ya kawo misali aƙida mu a cikin al'amuran Allah subhanahu wataala, aƙida mu a cikin annabci, zaga cewa
Na'am. Na'am. Akwai su. Na'am. Aqaidul Imamiyya. Na'am.
ba tare da dalili ba.
Na'am.
Ya ambace su ne haka na a dunkule, kuma ko da akwai wuraren da ɗan ishara kan dalili zaga cewa a dunkule ne.
Na'am.
To wannan a taƙaice kenan, littafin suna da yawa, mutum zai a taƙaice abin da muke son mu ce a nan wurin shine in mutum yana son ya fahimci aƙidan Shi'a, ya koma zuwa ga littafai na aƙidu na Shi'a su kan kansu wanda suka wallafa.
Na'am, akramakallah.
Wannan a taƙaice game da abin da ya shahi Kashi na farko na littafai na masadar na Shi'a, na aƙidun Shi'a, wanda an ambace su ne hakanan ba tare da an bayyana dalilai ba, ko kuma ko da an ambace dalili to a dunkule ne.
Na'am. Na'am. Na'am, akramakallah, za mu je hutu takaitacce insha Allah.
Insha Allah.
Mun dawo a shiga jawabi na biyu insha Allah. Masu kallon mu, insha Allah da fatan an amfana da abin da aka ji ga malam. Za mu je takaitaccen hutu, idan mun dawo za mu ɗora a inda muka tsaya. Ku biyo mu.
Mai gidan duka annabi, kai nake wa begina.
Mai gidan duka annabi, kai nake wa begina.
Ya Ubangiji, taimaki bawanka a ban dama, yabo ga annabi a taimaka magagina.
Mai gidan duka annabi, kai nake wa begina.
Na fake da annabi na zo bara amun komai, bani ƙaunar shi wanken zuciya da ƙirjina. Ga Bashir ɗanɗan da gwaya taho fagen nema, zan yi baituka lamunce a karɓi waƙina.
Mai gidan duka annabi, kai nake wa begina.
Na roƙo mijin Fatima Adisa maza kirma, ƙofar ilimi wanda ya bar shi shi yake ƙuna. Godiya ga babana wanda ya yi min gata, ina ta alfahar domin ya kyautata sunana.
Mai gidan duka annabi, kai nake wa begina.
Rabu kai salati gun ɗahiri farin duwa, wanda duniya ke fahari da shi dare rana.
Su kyau da kyan hali, yardaddin ciki, kan haka ne ake ta zargina.
Mai gidan duka annabi, kai nake wa begina.
Wanda duk ya bar annabi rashin gurin hutu babu.
Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri mai albarka, wato shirin Magada Annabawa, shirin da Sheikh Harun Abdulsalam yake yi mana bayani dalla-dalla a aƙidun Shi'a. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu koma ga malam domin ci gaba da bayani inda aka tsaya a masdarori. A karmakallah.
Na'am. Kamar yadda muka yi ishara kan cewa masadir da muke ishara kan su sun kaso kashi biyu. Mun ambaci kashi na farko. A gurguje za mu ambaci littafin. Mun ce littafi na farko akwai al-i'tiqadat na Sheikh Saduq.
Al-i'tiqadat
Akwai kuma littafi na biyu Tasihul I'tiqadat na Sheikh Al-Mufid. Sannan akwai Awailul Maqalat. Akwai Jumalul Ilm wal Amal. Akwai Al-Iqtisad. Akwai Al-Aqaid al-Ja'fariyya. Akwai kuma Aqaid al-Imamiyya. Wannan a taƙaice. Sannan kashi na biyu wanda za mu ambata, wanda zaga cewa an yi istidlali a cikin wannan littafin, an kawo dalili. Misali, an yi bayani akan tauhidi, to an kawo dalilai a kansa. In an yi bayani akan adalci na Allah subhanahu wata'ala, an kawo dalilai Hakanan idan an yi magana akan nubuwa, an kawo dalilai akai.
a kai.
In aka yi magana akan imamanci, shi ma an kawo dalilai akai. In aka yi magana akan ma'ad, makoma, shi ma an kawo dalilai akai, sawa'an dalilai misali cikin Alkur'ani ne ko kuma cikin sunna ko kuma dalili na hankali. To wannan su ma za mu ambace sashe daga cikinsu. Akwai Ashafi, ta'alif ɗin As-Sayyid al-Murtada. Akwai Talkhisu Shafi shi ma wanda na Sheikh Tusi, wanda ya talhisin littafin Ashafi na As-Sayyid al-Murtada. Akwai Kitabul Alfain, Al-Alfain, ta'alif ɗin Allama Hilli. Sannan akwai Nahajul Haq wa Kashfu Sidq, shi ma littafin Allama Hilli ne. Akwai Minhajul Karama, wanda shi wannan Minhajul Karama za mu ga cewa shi ne littafin da na Allama Hilli ne, wanda shi Ibn Taimiyya ya yi raddi a kan shi, ya rubuta wannan littafin Minhajus Sunna. Shi ma Nahajul Haq wa Kashfu Sidq na Allama Hilli, akwai wani malami shi ma na sunna wanda ya raddi akan sha, rubuta wani littafi mai suna Ibtalul Batil.
To, Ibtalul Batil, na'am.
Na Ibn Ruzbahan. Littafi na shida akwai Ihqaqul Haq na Alqadi Nurullah Almarashi. Hakan akwai Dalailu Sidq na Muhammad Hassan Al-Muzaffar. Sannan akwai Haqqul Yaqin fi Ma'rifati Usuluddin na Sayyid Abdullah Shubbar. Akwai kuma Siratul Haq fi Usuluddin na Sheikh Muhammad Asif Al-Muhsini. Akwai At-Tauhid na Sheikh Saduq Quddisa Sirru. Shi wannan littafin na At-Tauhid, don da malamai suna sashi a cikin jerin littafai ne na hadisi, don da mafi yawan hadisan da ya kawo akan tauhidi ne, hadisai ne ambata akan tauhidi. Amma kuma ba zaga cewa kasantuwan hadisan suna ta'akidi akan kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da kuma tsarkake Allah subhanahu wata'ala daga dukkanin wani naƙasi ko kuma wani kamanta Allah subhanahu wata'ala da halittunsa, ko kuma suna ishara akan aƙidan Jabir. Kasantuwan wannan suna daga cikin sha'anoni ne na aƙida, shi yasa aka lissafa shi a cikin littafai na aƙida. Akwai kuma Tanzihul Anbiya na Sharif al-Murtada Quddisa Sirru. Shi ma littafi ne wanda ya ƙoƙarin isbatin tabbatar da isma ta annabawan Allah subhanahu wata'ala da kuma tsarkake su daga sabon Allah subhanahu wata'ala. Littafi ne mai muhimmanci a cikin wannan. Sannan akwai Algadir fil Kitab was Sunna wal Adab.
Shi ta'alifin Sheikh Abdul Hussein Al-Amini, wanda ya wafati shekara na 390. Shi ma littafi ne wanda ya bayanin hadisin Gadir. Mashhurin littafi ne a duniyan shi'anci amma da na sunna. Sannan ya ambaci hanyoyi na hanyoyin hadisin Gadir. Hakanan kuma ya ambaci falaloli da yawa na Imam Ali bin Abi Talib alaihi salam. Sannan kuma ya ambaci abubuwa da dama wanda al'amura da dama wanda suke da alaka da mazhabi na Ahlul Bait alaihi salam. Sannan kuma ya yi munakashan wasu wanda suka zo da wasu shubuhohi ko kuma wasu ishkalat akan akidun Shi'a. Littafi ne mai matuƙar muhimmanci akan abin da ya shafi wannan janibin. Hakanan muna da Ikmaluddin wa Itmamun Ni'ima. Shi ma littafin Sheikh Sadok ne wanda muka ambace shi. Hakanan shi wannan littafin shi ma ya yi ƙoƙarin galibin abubuwan da ya zo da shi wurin isbatan imamancin abin nan Imam na 12, Imamul Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif. Kuma ya zo da dalilai akan gaiba na Imam da kuma tabbatar da haka ɗin da kuma kore abin nan shakku akan gaiba na Imam. Wannan kenan a taƙaice game da wannan littafai ɗin wanda sun yi bayani akan aƙidun Shi'a, amma a fayyace sun zo da dalilai. Littafan suna da yawa sosan gaske, kamar yadda muka ishara, mutum zai koma zuwa ga littafai na aƙidun Shi'a, duba makatib na Shi'a da ko da ko irin maktabobi ne misali na zamani, misali wanda ake samu a kwamfuta ko a wayoyi ko abin, zai ga aƙidun Shi'a littafai da yawa suna nan. Kamar irin su al-Muraja'at, ta'alifin wannan Said Abdul Hussein Sharafuddin Al-Musawi. Shi ma daga cikin littafai masu muhimmanci sosan gaske ga wanda yake bukatan ya ji dalilan Shi'a akan aƙidunsu ko kuma akan abin da suke na hukunce-hukunce da abin da ya kama da haka nan. Za ga cewa ya yi littafi ne wanda ya nemi ya kusatar tsakanin Shi'a da Sunna. Kasantuwan littafi ne wanda ya ɗoru akan munazara tsakanin malamin Shi'a da kuma malamin Sunna, wanda shi wannan malamin Sunna ana kiran shi a Sheikh Salimul Bashari, wanda shine sheikhin jami'a na Al-Azhar a wannan lokacin.
Na Misira kenan.
Ya zo da bayanai, littafin ya zo da bayanai sosan gaske wanda yake cike da ladabi da kuma kwadaitar da mai karatu lokacin da yake karanta shi yana son ya ji har ƙarshe. Kuma ya bayyana dalilan shi a sosan gaske akan akidunsu, kuma a cikin ma littafan sunna. Sannan akwai Alfusul Muhimma fi Ta'alif Umma, shi ma dai na shi Abdul Hussein Sharafuddin Al-Musawi, wanda wannan littafan duka suna ƙoƙarin kusatar da Shi'a zuwa ga sunna, kusatar da sunna zuwa ga Shi'a, Don suna bayyana masalikin da suke da saɓani a kai da kuma inda suka haɗu a kai da kuma dalilansu har ma cikin littafansu.
Zuwa ga Shi'a.
Wani lokaci zai kasance ina da dalili a cikin littafina ne kaɗai wannan dalilin ya zo, zai kasance hujja ne gare ni ni. Amma wani lokaci zai kasance ina da dalili har a cikin littafinka, ban da ina da shi a cikin littafina, ina da shi kuma a cikin littafinka. To wannan zai yi kai matuƙa kuma zai yi ƙarhi wurin ihtijaji da kuma kafa ma juna hujja.
Na'am, gaskiya ne.
Abinda kake tuhuman cewa na kaɗaitu da shi, ba haka al'amarin yake ba, saboda gashi a littafanku.
Na'am, saboda ina da shi a nawa kuma ina da shi a naka.
Na'am. To wannan shine kenan a taƙaice gwargwado mutum ya koma ma masadar na Shi'a kan aƙidunsu, kuma abin da ya shafi hadisi ko abin da ya shafi fiqh ko abin da ya shafi aqida, ya koma ma littafan Shi'a, duk akwai masadar kansu kuma zai iya gani. Wannan dai mu ambata ne kamar ishara kuma a taƙaice game da wannan wanda yake bukatan ya koma zuwa ga. Sannan za mu so mu yi wasu isharori kan abin da ya shafi koma ma littafai na Shi'a ko kuma koma ma littafan sunna.
Na'am, akramakallah.
Wani lokaci mutane suna wasu kurakurai wanda Ba su dace ba, kuma yana shiga tsakaninsu da kaiwa zuwa ga abin da ya inganta kuma abin da yake gaskiya. Wani lokaci zaka cewa malaman Shi'a ba duk abin da ya zo cikin littafansu ba ne suke da ittifaki a kan shi. Wannan galiban yakan samuwa ko a ɓangaren sunna. Ɓangaren Shi'a ma haka ne. Ba duk abin da ya zo cikin littafin Shi'a ba ne zai kasance kenan malaman Shi'a duka sun ittifaki a kan shi. Ko kuma kana iya ka ce wannan shine ra'ayin aƙidan Shi'a ko kuma ra'ayin mazhabin Shi'a. Dole yana buƙatan mutum ya kasance ya kiyaye wannan janibin. Na'am, akwai aƙidan Shi'a wanda sananne ne kuma wani bai da ja a kan shi. Bayyane ne sosan gaske wanda duk malaman Shi'a sun ittifaki a kan shi. Akwai aƙido kuma akwai saɓanin ra'ayi a kan shi. Ta yi wasu sun tai a kan shi, wasu ba su tai a kan shi ba, wasu suna da ja a kan shi, wasu suna tabbatarwa. Kenan ba duk abin da ka gani ba cikin littafin Shi'a shikenan kai tsaye sai ka ce wannan shine aƙidan Shi'a. Misali, daga cikin littafin da muka ambata, daga cikin masadir, sai ka tai ka ɗauko ɗaya daga cikin masadir na biyu nake nufi kenan, sai ka tai ka ɗauko ɗaya daga cikin wa'annan littafan misali, sawa'an wa'anda ba su istidlali ba a kansu ko kuma wa'anda aka istidlali a kansu, sai ka tai ka ɗauko ɗaya daga cikinsu misali ka karanta, sai ka ce wannan shine aƙidan Shi'a.
Na'am, to kaga haka baka adalci ba.
Yana buƙatan taka tsantsa. Saboda kamin ka ce wannan shine aƙidan Shi'a gaba ɗaya, yana buƙatan ka tabbatar kan cewa malaman Shi'a gaba ɗaya sun yi ittifaki akan wannan.
Na'am. Ba ka kawai daga ka karanta littafi guda ɗaya ba sai ka yanke musu hukunci.
Yanzu misali, wani malamin Shi'a yana iya yayi rubutu misali kan aƙidun Shi'a, kuma ya kawo dalilai akan tabbatar da aƙidun Shi'a. Ba lallai yana nufin ba kenan abin da ya zo cikin wannan littafin shine abin da za ka iya ka ɗauka ka ce mawƙifin Shi'a akan al'amari kaza kaza ne. Dalili, saboda malami wani na Shi'a ya yi rubutu cikin littafin shi kaza ya ce kaza.
Ya ce
Wannan kuskure ne. Saboda ba mamaki wasu malaman sun saba da shi akan wannan. Kenan babu ittifaki akan shi.
Na'am, ba ittifaqi
Abin da za ka iya ka ɗauka ka ce misali wannan aƙidan Shi'a ne, abin da malaman Shi'a suka yi ittifaki akan shi.
Ma'ana suka haɗu a kansa.
Sun haɗu akan shi. Ba wanda ke da ja kan wannan aƙidan Shi'a ne. Amma wanda wani ya kaɗaitu da shi ko kuma ta hanyar wasu istidlalat ɗin shi ya iya hidda wannan natija, ba ka iya kira shi aƙidan Shi'a. Musamman a ce wasu ne sun tai akan shi, wasu ba su tai akan shi.
Na'am, misali kamar wani malami guda ɗaya a ce ya fitar da wata matsayar tasa guda ɗaya wanda sauran ragowar malaman ba su yi haɗu akan wannan ba.
Ba ittifaqi akan shi.
Kaga bai kamata a kafa hujja da wannan
Shine ba za ka ce, ba za ka kira shi mawqifin Shi'a ba ko ka ce aƙidan Shi'a akan kaza. Ko ma menene. Ba haka nan kuma ba za ka ga riwaya ba misali cikin littafai na hadisi na Shi'a sai ka ce ai ga aƙidansu saboda dalili ga wata riwaya nan misali. Kana buƙatan ka tantance wannan riwaya ta inganta a sanadinta, ta inganta a mataninta, sannan meye matsayin malaman Shi'a, ijma'in malaman Shi'a, ittifaqin malaman Shi'a kan wannan riwaya menene, kamin ka ce wannan shine aqidan Shi'a. Dole kana buƙatan wannan. Kenan abubuwa ne wanda yake yana da kyau ya kasance musamman waɗanda ba shi'anci suke ba kuma suna son su shi'anci, yana buƙatan su yi ra'ayin wannan janibin. Kenan su san cewa misali al'amarin shi'anci ba wani al'amari ba ne wanda yake kara zube. Misali kowa zai iya shiga maktaba ya ɗauko littafin aƙida ya karanta ya ce wannan shine aƙidan Imamiyya, wannan shine aƙidan Shi'a.
Na'am, ya kamata su kiyaye sosai.
Ba kowa zai iya wannan abun. Kuma wannan ba zai, saboda mutum zai karo da abubuwa kuma nan gaba wanda suka saba ma wannan. Zai dawo ya ce kenan Shi'a sun walwala kansu da kansu ne ko kun menene. Dole yana buƙatar mutum ya kiyaye wannan janibin. Sannan al'amari na biyu, yana buƙatar mutum ya kasance lokacin da zai muraja'a aƙidu na Shi'a ko kuma sadar na Shi'a, ya duba aƙidunsu, bayanansu, zai haɗu da abubuwan da bai sani ba, suna sabbi gare shi, ko kuma abubuwan da suka saba ma musallamat ɗin shi.
Ma'ana aƙidarsa.
Shi yana ɗauke da wata aƙida wadda ta Yarda da abin da take itikadi a kan shi, kuma suna ganin cewa wannan shine gaskiya. To duk lokacin da mutum ya je duba wasu littafai ya ga sabanin wannan, farko wannan zai samu wannan bugun
Na'am, zai samu wannan shubha din
kan cewa to aka ni ga abin da ke ɗauke da shi, amma kuma an ce kaza misali. Akan wannan sai mutum ya zamanto ya yi saurin hukunci akan ce a to dama ai dama an ce batattu ne. Daga nan kawai shikenan sai ya fara bata Shi'a, ya fara zagin su, ya fara kushe musu, ya ma aje littafin, ko ma wasu suna yawa su kona, kamar yadda hakan sun faru a wasu wurare, ta ɗauki littafi misali sai a kona, a ce ai littafin Shi'a ne. Ba za a la'akari da ayoyin Alkur'ani da a ciki da hadisai ingantattu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ta'assubanci wanda yake ido ruhe zai zama mutum ya ji wannan aiki. To yana buƙatar ya kasance mutum ya yi la'akari da wannan, isan cewa yana ɗauke da wani aƙida ne kuma wanda yake da musallama cikin sha'aban da ya riga ya yanke kan cewa haka ne. Ba lallai ba ne ya kasance cikin aƙidan shi a haka ne. Kenan zai karo da saɓanin haka nan. To abin da ya dace shine ya kasance yana da mawdu'iyya, kuma ya kasance yana da tajarrud. Me mawdu'iyya, me tajarrud? Yana nuna ya kasance kenan in zai bi wani al'amari, ya zamanto ya bi shi a mawdu'in shi, a inda al'amarin yake. Misali, kana buƙatan kai bahasi ne kan aƙida, to kai bahasin ka kan aƙida. Kana buƙatan kai bahasi kan hadisi ne, kai bahasin kan hadisi. Kana buƙatan kai bahasi ne cikin tafasir, kai bahasin ka cikin tafasir. Kai ya zamanto ka taɓa nan, ka taɓa nan. Kana ganin wani lokaci wasu mutane kana munakasha da su, kana tattauna da su, zaga cewa ba su tsaya wuri guda. Misali, ana magana kan tauhidi kawai sai koma cikin imamanci misali. Ana magana kan imamanci kawai sai koma ɓangaren annabci, ya shiga tarihi ta nan wurin, bai da matsaya.
Na'am, ba shi da wata matsaya.
Kenan mutum ya tantance kan me yake son ya yi bahasi, sai ya je wannan ɓangaren.
Kai dai naka kawai kana son ka gano yadda aƙidar su take ne.
Na'am, in wannan ɓangaren da ka je shi ya aika ka zuwa ga wani ɓangare ka duba, ka ƙara haƙƙaƙa wani abu nan, wani al'amari ne.
Matsala, na'am.
Sannan kuma yana buƙatar ya kasance ka jarrada kanka daga son rai.
Na'am, ma'ana ka cire son rai daga cikin zuciyarka.
Ka cire son rai
In ka ga gaskiya kawai ka riƙe ta.
Hadafinka shine kana son ka fahimci hakikanin wannan al'amarin menene. In ka ga gaskiya, wannan shine abin da misali ko ilimin muƙarana da ma'anan shi wanda yake na gaskiya, wanda ya dace da wannan ma'anan ne. In za ka yi muƙarana misali tsakanin mazhaba guda biyu ko kuma tsakanin abin nan aƙido guda biyu, kana son ka yi muƙarana don ka gane wanne ne dalilin shi haikari kuma ka bi.
Na'am, to kaga
ba kawai misali kana a mustawan kai kawai ka ambace wani yana itikadi da kaza, dalilin shi kaza, wani ma yana itikadi da kaza, dalilin shi kaza, kawai shikenan, ba ka da wani mawkifi akan wani al'amura.
Ya kamata ka tsaye da matsaya.
wannan ya kasance bai da ma'ana. Zai kasance mutum bayan ka ga dalilai, ka yi muƙaranan su, ka haɗa su, ka kiyasta su, ka gani dalilin wani akan mas'ala kaza ya ƙarhi, to ya kamata ka bi.
Na'am na'am Kuma hujja ta tabbata akan ka fa ka gano gaskiya.
Hujja ta tabbata. Yawwa. To da wannan niyyan, da wannan tunanin, kuma in ka zo dama da niyyan kana son ka ga abin da makiya suka ce maka misali kan aƙidan Shi'a, ba tare da ka yi tunani ba, kana ɗauke da wannan, ga wannan zai iya sa ka karkata, ya zamanto ko da abin ba haka yake ne maka ce ai dama an ce kaza kawai, to shikenan, ma'anan shi kaza ne. To duk wannan yana buƙatar ya kasance mutum ya kula da su a lokacin da zai je zuwa ga masadar na Shi'a kuma yake buƙatar ya duba. Wannan yana taimakawa wurin ya kasance bahasi ya inganta kuma ya je daidai kuma ya ba da natijan da ya kamata ya ba da. Wannan kenan. Haka yake ma a ɓangaren sunna. Misali, ba mu da haƙƙin misali mun ga wani al'amari, misali wani abu cikin littafin hadisi na sunna, misali cikin Buhari ko cikin Muslim, sai mu ce wannan shine aƙidansu. Ana buƙatar mu ji daga malamansu sun inganta wannan hadisin, sun haɗu akan wannan. Wannan shine adalci. Kenan cikin komai yana buƙatar muraja'an malamai, ba kawai littafan ba, yana buƙatar kuma muraja'an malaman, don wani lokaci musamman kan sha'anin aƙida, ba duk abin da ka ga cikin littafi ba ne ya zama to yanda ka fahimce shi haka malaman Suka fahimci wannan al'amarin.
Suka fahimce shi, na'am.
Kenan a lokaci guda kuma muna ce a koma zuwa ga littafan Shi'a, lalle ba kawai littafan Shi'a ba. Don tana ya mutum ba zai fahimci wasu abubuwa ba. Kuma qat'an haka ne.
Na'am, idan ya hada da littattafan sunna.
Ba zai fahimci, dole yana buƙatar malamai na Shi'a su fahimtar da shi wannan littafin. Na'am, akwai wuraren da suke wadihi ne, ba su buƙatar wani abu, amma akwai wuraren da yana buƙatar dole malamin Shi'a mai bayani nan mai bayani menene suke ni da shi a nan wurin.
Ma'ana ka samu malami ya ma bayani akan abin da
Sannan kuma ya gaya maka ra'ayin malamai akan wannan, sannan yan Shi'a sun yi ittifaki akan shi ko suna da saɓani akan shi. Kamar ya zama to ka ce wannan shine mawqifi kuma ra'ayin Shi'a. To wannan kina a taƙaice game da abin da ya shahe ɓangare na biyu wanda muka ishara akan shi na masadir na littafan Shi'a da kuma abin da ya kamata mutum ya yi la'akari da su a wannan janibin.
Na masadir, na'am,
Sai zamanto mun koma ma wancan bahasin da muka fara ishara a kansa kan cewa in Shi'a suna son su ce misali masdari na farko na da suke wanda suke tsamo hadi abin ga aƙidan suke huɗu aƙidan su da gare shi ne Alkur'ani, to su tabbatar da cewa Alkur'ani da muke da shi yanzu, da yake hannun musulmi yanzu, su tabbatar da cewa ingantacce ne, sannan kuma babu wani aibi tare da shi, babu wani nakasi tare da shi. Su tabbatar da wannan tukunna, wanda kuma lokaci guda suna tuhuman shi akan cewa suna itikadi kan cewa Alkur'ani yana da naƙas. To wannan bahasin ya zo a cikin littafai daban-daban. Misali, mutum zai iya samun wannan bahasin cikin littafai na usul fiqh na malaman Shi'a. Hakanan zai iya samun shi a ɓangaren malaman sunna. Hakanan zai iya samun wannan bahasin a cikin ulumul Qur'an. An yi wannan bahasin. Sannan kuma zai iya samun bahasin a ɓangaren abin da ya shahi aqida.
Aqida, na'am.
Sau haka da unwanin wannan bahasin da suna Tahriful Qur'an. In ana magana akan tahrif, wato karkatar da Alkur'ani daga asalin inda Allah subhanahu wata'ala ya sauko da shi. In ana magana akan wannan, to zai kasance kenan akan nau'i guda biyu ko misali biyu. Misali za mu cewa na farko akwai abin da ake kira at-tahriful lafzi. Wato karkatar da lafazin Alkur'ani daga ainihin wato lafazin shi na asali. Hakanan kuma akwai muna da at-tahriful ma'nawi. Shi kuma yana nun kenan karkatar da ma'anan Alkur'ani daga ma'anan shi na asali wanda Allah subhanahu wata'ala yake buƙata. To a nan wurin za mu ga cewa akwai bayanai na malamai daban-daban. Na farko kan cewa shi abin da ake nufi da tahrif al-lafzi din, at-tahriful lafzi, an-naqs aw ziyada fi ayatul kitab samawi.
Na'am.
Ko ma misali tahrif ne ta ɓangaren misali an ƙara akan asalin lafuzza na Alkur'ani wanda Allah subhanahu wata'ala ya sauko. An ƙara akan su wasu lafuzza wanda Allah subhanahu wata'ala bai ambace su ba, bai saukar da su ba. Ko kuma misali an rage wasu, an tawaye daga cikin Alkur'ani.
an tawaye,
Wannan kenan. Shi kuma tahrif ma'anawi, shi kuma ana nuni da shi kenan a yi tafsiri ko kuma a yi ta'awilin ayoyin Alkur'ani kakan da zai kasance kenan ya saba ma hakikanin gaskiya da kuma hakikanin muradi na Allah subhanahu wata'ala. To wannan kenan. Dole ya kasance ana maganan tahrif ya zamanto wa'annan an fahimce su da kyau. Shin bahasin da ake yi a wani ɓangare ne? Su wanda suka sa a mashi'a, wanda kuma suke tuhuman Shi'a da wannan, suke yada irin wannan shubuhohin, a wani ɓangare ne suke magana shi? Misali suna nuhin tahrif lafzi ne ko kuma suna nuhin tahrif ma'anawi ne?
Ma'anawi ne, na'am.
In tahrif lafzi ne, wanne ne suke ne, ziyada ne ko kuma nuqsan? Yana buƙatar ya kasance an haddada wannan al'amarin. Amma dai abin da bahasin da ake magana a kansa, kuma wanda shine mafiya malamai wanda suke ta haƙiƙi ko kuma suke bahasi kan wannan al'amarin, Ya zamanto sun tsayu a kan shi, kuma wanda shi ne ake nufi, kuma musamman shi ne wanda ake tuhuman Shi'a da shi.
Na'am, akramakallah, da yake saura minti kusan 2 zuwa 3 haka lokacin ya abun nan.
To insha Allah. Kenan ɓangaren da ake nufi a cikin taharif wanda ake tuhuman Shi'a da shi shine at-tahrif bin naqs. Wato in Shi'a suna itikadi, haka suke cewa, suna tuhuman Shi'a da cewa in Shi'a suna itikadi da cewa wannan Alkur'ani naqis ne.
Bai cika ba.
Eh, wato akwai ayoyin da aka rasa a cikin Alkur'ani. Haka suke cewa, haka suke tuhuman Shi'anci da shi.
Na'am na'am.
Saboda haka kenan abin da ya shahi tahrif lafzi, shi wannan ba wanda yake magana akan shi. Ba wanda yake magana akan shi, ba wanda ya tuhuma wannan ce akwai ƙari a cikin Alkur'ani. Shi musulmi gaba ɗaya suna da ittifaki akan wannan, kan cewa babu ƙari a cikin Alkur'ani. Hakanan kuma game da abin da ya shahi ma'ana, tahrif bil ma'ana, tahrif al ma'anawi, shi ma akwai bahasi kan shi. Shi ma ba shi ba ne aka tuhume in Shi'a da shi. Amma bizat wanda aka tuhume in Shi'a da shi shine at-tahrif bin naqs, kan cewa suna itika da shi Alkur'ani naqis ne. Kenan naqis ta ɓangaren misali wasu surori ne misali ba zuwa cikin Alkur'ani ba, ko wasu ayoyi ne ba su a cikin Alkur'ani ba. Haka suke tsammani. To wannan bahasin kuma za ga cewa galiban za ka same shi a cikin inda suke tsarhin wannan shubha din kan abin da ya shafi mas'alan imama ce, wadda nan gaba in Allah ta'ala ba mu tawfiki za mu bayani akan ta, kan imamanci, wato imamanci bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafi yawa kan abin da ya shafi wannan masail ɗin ne ake tuhuman cewa misali in Shi'a suna itikadi da naqs a cikin ayoyin Alkur'ani. To amma al'amarin ba haka yake ba. Kuma wannan al'amari ne wanda yake jamhurin malaman Shi'a sun yi watsi da wannan tuhuma, sannan ba su yarda da shi ba, sannan bai tabbata ba a wurinsu. In lokaci ya ba mu dama nan gaba za mu ambata daga bakin malaman Shi'a me suke cewa kan wannan. Ba kawai malaman Shi'a ba, har ma malaman sunna wanda suke da insafi, suke da adalci, kuma masu tahqiqi ne, kuma masu bahasi ne, sun ba Shi'a kariya kan cewa ba su itikadi da wannan. Ko da ko an samu wasu hadisai wanda za su iya su yi ishara akan wannan, sawa'an wannan hadisan an same su cikin littafan Shi'a ne ko cikin littafan sunna. Saboda in ana magana kan naƙasi ne misali a cikin Alkur'ani, kamar da sashen hadisai suka zo ɓangaren Shi'a, Shi'a ba su yarda da wannan hadisan ba. Wannan ishara ga magana da muka kan ba kowane hadisi da gani ba a littafan Shi'a ake nuna Shi'a sun yarda da shi kuma ka ce aqidan su ne. Waɗannan hadisan kan kansu kuma sun zo a cikin masadar na Ahlus sunna. Su ma kenan ya inganta a tuhume su da cewa suna itikadi da taharifin Alkur'ani? Bai inganta ba. Dole ana bukatan aji malaman su me suke cewa kan wannan hadisan. Sun yarda da su, ba su yarda da su ba. Muhakkikan su me suke cewa, sun yarda da shi ko ba su yarda da shi ba, kamin ka iya ba da hukunci akai.
To alhamdulillah.
Lokaci ya mana halinsa.
Lokaci ya riga ya halinsa. Kuma duk da haka amma su sun manta akwai ayoyi na Alkur'ani fululu da suke rinka magana, misali kamar walau ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira.
Sosai.
Na'am.
To wannan kenan.
To insha Allah alazim, masu kallon mu, anan ne shirin ya riga ya zo ƙarshe, kuma za mu tafi hutu na biyu. Idan mun dawo za a buɗe layukan waya domin ku kira kuma ku ba da gudunmuwarku a cikin shirin, ko kuma ku turo da saƙo domin a karanta. Akwai abubuwan da suke shige muku duhu a cikin bayanan malam, to kuna iya tambaya insha Allah alazim. Ku biyo mu a cikin shirin.
يا رب العرش العظيم صل على خير الأنام.
يا رب العرش العظيم صل على خير الأنام. يا رب العرش العظيم صل على خير الأنام.
Tudu har da koguna, mu gode Rabbul Anam.
Ya Rabbal Arshil Azim, salli ala khairil anam.
Bani sani ya ilahana, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alim.
Ya Rabbal Arshil Azim, salli ala khairil anam.
Dan ilimi naka ne, ma'aiki birninsa ne, Ali kuma kofarsa ne, domin saka sannin ulum.
Ya Rabbal Arshil Azim, salli ala khairil anam.
Ilahu ni bawanka ne, neman gafararka ne, gafurin sunanka ne,